Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma shaidawa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan shine kalimatu tauhid. Kenan farkon abin da aka gina musulunci akai shine tauhidi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi shekaru 13 a Makka yana kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To abu na biyu shine iqamis sala, ma'ana tsaida sallah. To tsaida sallah kalma ce wacce take gajeriya, to amma kuma ta tattara abubuwa da yawa. Saboda idan muka ce iqamis sala shine aiwatar da sallah tamkar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Amma idan mutum ya kasance ya kiyaye yana yin sallah lokaci biyar ga baki ɗaya, lokaci bai wuce shi, amma yadda yake sallah ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba, wannan bai shiga ƙarƙashin iqamis sala. Kenan tsaida sallah shine kawo ta da ainihin rukunanta da sharuɗanta da farillunta, aiwatar da ita dai a taƙaice kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da ita. To idan aka saba haka, to ba a shiga ƙarƙashin tsaida sallah ba. To wa ita'iz zakka, haka kuma ba da zakka. Ka ba da zakka kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da a baya. To amma idan ka ba da zakkanka rabi-rabi, baka bi koyarwan addinin musulunci wajen ba da zakka ba, baka yi zakka ba, ba za a ce ka yi ainihin zakka ba. Kenan zakka ma shi kasance ya dace kamar yadda addinin musulunci ya zo da shi. Wa hajjin baiti, da hajjin ɗakin Ka'aba, ma'ana zuwa aikin haji ga mai iko. Wa saumi Ramadan, da kuma azumin watan Ramadan. To a wani hadisi za ku ga an gabatar da saumu Ramadan, a wani riwaya kuma ku ga an jinkirtar kamar yadda ya zo ana. To a taƙaice dai wannan babban hadisi ne wanda ya dunkule mana musulunci gabaki ɗaya, ta yadda hadisin ke karantar da cewa waɗannan abubuwa guda biyar su ne musulunci. Dukkan wani abu to reshe ne a jikin waɗannan abubuwa guda biyar. Saboda tauhidi kun ga shine asali. Tauhidi shine asali ta yadda abubuwa da yawa suke ratayuwa da shi. Sa'annan sallah, zakka, aikin haji da kuma azumin watan Ramadan. Yace rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim sun ka fidda wannan.